Ana zaune katsam sai aka ji ni Albani na tafi neman kuɗi. An ta kawo muku tsegumi, an ta kai tseguma wurin malamai waɗanda aka san ina da alaƙa da su ko ina. Albani ya ce kuɗi yanzu yake nema. Ba a defining, ba a faɗin, ba a abbara abin da na faɗi. Na ce ne zan je in nemi kuɗi wanda zan zo in kafa cibiyar da zan yi da'awata. Abin da na ce kenan lokacin, ban ce zan tafi neman kuɗi kuɗi don ina son yi kuɗi ba, a kuɗi waɗanda za a abin. Alhamdulillah, na je na shiga harkoki na kasuwanci, kasuwanci iri-iri ne, ina amfani da wannan manufar da'awar tawa. Me na san in na yi na kasuwanci ya saba ma Allah ya ce Annabi ya ce, to ba zan yi ba. Amma duk abin da bai saba wa Allah ya ce Annabi ya ce ba, to zan yi shi in samu kuɗi. Don haka alhamdulillah, na bi na samu kuɗi wanda na dawo gida 2008, na ce to yanzu in Allah ya so zan yi ƙoƙarin in samar da cibiya wadda za a fara ɗabbaka waɗannan abubuwan. In ne gwargwadon abin da na yi da ni da waɗanda muke tare muka yi tarbiyyar 'yan baya, su kuma sai su ci gaba, tun da duk manufofin a rubuce suke. Alhamdulillah, yana daga cikin abubuwan da ne ihtirazi shine ba zan nemi taimako daga wurin kowa ba sai Allah. Sannan duk wanda ya kawo taimako na kuɗi ya bani, ba zan karɓa ba, musamman daga cikin 'yan siyasa da makamantansu, sai dai waɗannan waɗanda suke ɗalibai na ne. To kuma sai ya zama su ɗin ɗaliban ne a haƙiƙa. In aka ce ɗalibi, galibi wanda ba a sa ran yana da kuɗi tattare da shi. Don haka ƙarshe sai na zama ina gudanar da waɗannan abubuwa da gwargwadon abin da na samu na kuɗi ɗin. Alhamdulillah, makaranta ta samu kuma ta kafu da kanta da ikon Allah, kuma tana ci gaba da gudanar da kanta da kanta, wanda dama haka ne addu'a, haka na roƙa, haka ne fata. Na zauna na rubuta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mini a ƙarƙashin wannan. Alhamdulillah, a ƙarƙashin ita waɗannan ko waɗannan makarantu muka yi rijista da CAC, wanda da yawa daga ciki almajiranku ne a wurin lauyoyi da masana harkokin shari'a da abubuwa irin waɗannan, Corporate Affairs Commission, wanda muka zayyana musu duk ga abubuwan da za mu, kuma suka ba mu ainihin registration a ƙarƙashin waɗannan abubuwan kaf, cewa sun amintu da su insha Allahu ta'ala. To za mu rinka yin kasuwanci da wannan suna na Darul Hadithi Salafiya da kuma sunan Albani Science Academy. Sunan Darul Hadithi Salafiya, registration ɗin shi ba na profit organization ba ne, amma sunan Albani Science Academy na profit making organization ne. Don haka akwai harkokin kasuwanci waɗanda muka yi rijista, za mu rinka shiga manya-manya na cikin gida da na waje, shigo da kayayyaki, kasuwanci sosai yadda duk kake tunanin irin su Dangote suna kasuwancin nan da sauransu. Mun tsara in the future, ko ba zamaninmu ba, amma daidai ya zama a cikin abubuwan da muka yi fatan ya zama mana. Sannan kwangiloli, domin babu wanda ya hana kwangila, saboda an ɓata sunan kwangila musamman a cikin waɗanda ke cewa kansu Ahlus Sunna. Da zaran an ce malam wane yana kwangila, sai a ce mutuncin shi ya zube, yana kwangila. Kwangila, malam, kai kafi mu sani tun da kai lauya ne, uban lauyoyi. Shari'ar Musulunci bata hana kwangila ba, don kwangila tana shiga ƙarƙashin babin kasuwanci. Inna ma dole a tsaya a dube ta, a kakkaɓe abubuwan zalunci da ƙarya da Bature ya kawo. Amma kawai ka bani aiki ne in je in yi maka a bisa wata yarjejeniya wadda muka yi, babu wani abu wanda ya hana wannan insha Allah. Shi yasa a ɗazu na ɗan so in shigo da wata magana lokacin da aka yi ta yawo da waɗancan jita-jita. Na iya tuna Malam Abdulwahab wani lokaci a Kano muka haɗu da shi, ya ce ai ɗalibanka sun ce ka daina karantarwa, ka ce ka tafi neman kuɗi. Sai na ce a matsayinka na malami masanin Ƙur'ani da hadisi, kana da aya ko hadisi wanda ya ce kada a nemi kuɗi? Ya ce a. Na ce to shikenan, duk wani abu da zaka kawo ka bari kawai.
Na ce kuma yadda aka faɗa muku ba a faɗa muku gaskiya ba, cewa ne za mu je mu nemi kuɗi wanda za mu gina ita da'awar, sannan mu zo mu rayu a ƙarƙashin ta. Me laifin haka? Yanzu da na zauna nan gaban ka, ka fara mun kukan ƙasƙanci da kuke shiga a wurin masu kuɗi da 'yan siyasa. Wannan ƙasƙancin muke so mu fita. Don haka muna so ne mu samar da da'awa wadda za ta zama hurra mutulakan, mai 'yanci, cikakken 'yanci, wadda ba ta da wani wanda a ɓoye ko a sarari shine mai gidanta bayan mu da ake gani. Alhamdulillah, abin da muka kai kai kenan. Don haka yana daga cikin abubuwan da muka rijista, za mu rinka harkoki na abin da ya shafi kwangiloli da makamantansu a bisa hasken abin da bai saba ma tsarinmu ba. Sannan.